من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan juma'a ta biyu a cikin wata na biyar, watan Jumadal Ula, rana ta 10 gare shi, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Alhamdulillahi, yau rana ce ta gabatar da hudubarmu ta uku a cikin hudubobi akan sallah. Idan za ku yi tunawa, hudubarmu ta farko akan sallah ta kasance magana ne akan matsayin sallah a musulunci. A hudubarmu ta biyu kuma sai muka ji bayani game da adadin sallah, irin rangwamen da Allah maɗaukaki ya mana daga sallah 50 ta koma sallah 5, da kuma lokacin da ya kamata a yi waɗannan salloli guda biyar. Alhamdulillahi, yau kuma abin da za mu ji shine wajibcin yin sallah guda biyar ɗin a cikin jama'a, da kuma falala da lada da ake samu game da mutumin da ya tsaya da waɗannan salloli guda biyar. ‘Yan uwa masu girma, sallah a cikin jama'a wajibi ne, ma'anan dole ne akan musulmi namiji. Duk wanda ya balaga, sallah a cikin jama'a ya zama wajibi a kan shi. Amma ga mata su ba wajibi ba ne a kansu. Dalilai suna nan masu yawa game da wajibcin yin sallah a cikin jama'a. Za mu ɗan kawo kaɗan daga cikinsu gwargwadon yadda za mu fahimci inda saƙon yake. Idan muka ɗauki Alƙur'ani, aya ta farko zuwa ta uku a cikin Suratul Baƙara, za mu ga Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala bayan ya ce alif lam mim, sai ce zalikal kitabu la raiba fihi, sai ce hudan lil muttaqin, sai faɗi alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata, suke tsayar da sallah, suke tsayar da sallah. A ina ke tsayar da sallah? Shine a masallatai. Duk ayoyin Qur'ani da zaka karanta game da sallah, zaka ga suna gaya maka yin sallah a cikin jama'a ne. Aqimus salata, aqamus salata, qad qamatis salatu, duk a masallaci ake yin su. Kuma har ila yau, idan muka ɗauki aya ta 43 a cikin Suratul Baqara, Allah ya ce warka umma arraki'ina, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Masu ruku'i a ina? A masallatai. Kuma domin a yi sallah cikin jama'a yasa ake gina masallatai, ba don kowa ya zai sallah su shi kadai ba. Kuma ya tabbata a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sallar da yayi a cikin jama'a yake yin ta, an ba lokacin da ya samu tsananin rashin lafiya ya kasa fita ba. Rayuwarsa gaba ɗaya sallarsa a cikin jama'a yake yin ta. Da haka muna da dalilai masu yawa da za su fahimtar da musulmi cewa lallai mu kama hanyar masallaci, mu yi ƙoƙarin yin dukan sallarmu a masallaci. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira, Allah ya da shi, ya rawaito hadisi inda ya ce wani makaho Ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan yana neman a bashi dama ya dinga yin sallah a gida ba sai ya zo masallaci ba. Wannan makaho ya karanta matsala guda huɗu. Na farko dai shi makaho ne, sannan na biyu baya da ɗan jagora mai ja masa gora da zai kawo shi masallaci. Na uku, unguwarsa da nisa daga masallaci. Na huɗu, hanya ba ta da kyau, akwai tuntuɓe akan hanyarsa. Manzalar sama ya tausaya masa, ya ce lallai je ka dinga yin sallah a gida. Bayan mutumin ya fita, sai manzala sai ya kira shi, ya ce kana jin kiran sallah? In an kira sallah a masallaci kana ji? Ya ce eh. Ya ce to maza ka tawo masallaci. Wannan mutum makaho ne, baya gani, baya da ɗan jagora, gidansa da nisa, hanyarsa ba ta da kyau, amma ga abin da aka ce masa. Abin da ya shi ne ƙoƙarin samu ɗan jagora wanda zai dinga kawo shi masallaci. Da wannan ne malamai suka ce idan wata larura ta hana ka, za ta hana ka zuwa masallaci, to kai iya ƙoƙarinka tukuna ka ga cewa ka samu mafita, ka rasa gaba ɗaya, to shine za ka zauna. Wannan makahu an da bai samu ɗan jagora ba, da haka zai haƙura ya zauna a gida. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu mutane sun kai mutum 12 a lokaci daban-daban daban-daban. Wannan ya zo ya ce ba zai iya zuwa masallaci ba, ba shi dama ya dinga yin sallah a gida. Manzo Allah ya duba uzurinsa, ko saboda yawan shekaru, ya ce masa zauna a gida ka yi sallah. Da haka ‘yan uwa, sallah masallaci wajibi ne akan musulmi ya yi tsari da tanadi da zai dinga zuwa masallaci yana sallah. Ba daidai ba ne mutum musulmi ya zauna yana sallah a gida an babu dalili. Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya da shi, ya ce a zamaninmu, ma'anar zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ko munafiki an ba wanda munafircin sai fito fili, kowa ya san munafiki ne ba, baya fashin zuwa masallaci. Don saboda shi munafiki yana daga inda ake gane munafiki, duk yanda yake so ya nuna cewa shi musulmin kirki ne, wannan sallolin wata sai ta bashi kunya, sai ta bashi kunya. In yayi ƙoƙari ka gan shi a masallaci a sallan azhar, a ƙarshen da al'asar ba za a gan shi ba. An ya dage kada a gane shi munafiki ne, ya zo la'asar, ƙarshen da magriba za ta bashi kunya, ko kuma ƙarshen ta sallar isha'i ta bashi kunya, ko kuma babbar wacce kenan sallan asubahi. Ba sallan da ke ba munafikai kunya da fito da su a fili a gane wani munafiki ne irin sallar asuba. Dan duk yanda yayi wataran sai ta ba da shi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce sallar asubahi tana daga cikin sallar da ke ba munafukai wahala. Sai yake cewa idan sahabi bai da lafiya, yakan gaya makotansa in za su tafi masallaci su biyo su riƙe hannunsa su tafi da shi masallaci, domin kada ya salla a gida. Abdullahi dan Mas'ud ya ce tana kaiwa ga mutum sai ya ɗora hannayensa akan kafaɗin mutane guda biyu, dama da hagu, ƙafarsa ɗaya tana lankwasawa, za a tafi da shi masallaci, ba asibiti ba ne, masallaci za a kai shi domin kada yi sallah a gida.
Yan uwa masu girma, wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya salla a gida ba tare da wani uzuri ba, ba za a karɓi sallar shi ba. Haka kawai ya ga dama ya ce shi ba za shi masallaci ba, ya yi sallah a gida, ba za a karɓi sallar shi ba. Ɗan uwa, malamai sun yi istinbatin a azar uzurori da za su hana mutum zuwa masallaci. Ga kaɗan daga cikinsu. Akwai al'azarul amma, akwai uzurori na gari gaba ɗaya da za ta iya hana gaba ɗaya masallaci ma ba a buɗe shi ba, ko ba a yi sallar jami'i a ciki ba. Suka ce daga ciki shine akwai ruwan sama. Idan ana ruwan sama, mamakon ruwan sama, to tana kaiwa ga a kasa samun mai fita ma ya je masallaci. Ana kuma iya samun waɗansu ‘yan kaɗan da ke kusa da masallaci su shiga masallaci su yi sallah. Amma ruwan sama dalili ne na a yi sallah a gida. Shi sa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ruwan sama ya sauko yi ƙarfi, in za a kira sallah sai a ce sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gidajenku, ku yi sallah a masaukanku. Hatta waɗanda suke tafiya ayari ɗaya masu jihadi sun kafa tanti tanti tanti, idan ruwan sama ya ƙarfi sai Annabi ya ce kowa ya su yi sallah su a tantinsu, su yi sallah su a tantinsu, saboda ruwan sama ba zai ba da daman jama'an gaba ɗaya su haɗu su yi sallah ba. Don haka idan mutum ana ruwan sama ya kasa fitowa ya sallah a gida, za a karɓa. Idan yana da yanda zai yi, mai ƙoƙari ne, ya sayi lema ko ya sayi rigar ruwa ya zo masallaci, to wannan zai samu ninkin lada na sallah. Wani yana sayin lema ya ajiye, sai ruwan ya fi ƙarfin lemar sannan ya kasa zuwa masallaci. Wani ko babu ruwan shi aiko da ya ɗanyi haka ya ce ana ruwa akwai lasis, sai zauna gida kawai ya sallar shi. Shi sa shari'a ta ba da daman a haɗa sallah ma ta magariba da isha'i saboda ruwan sama. Abu na biyu shine tsananin sanyi. Akwai ƙasashen da suke da tsananin sanyi, yanda abubuwa daskarewa ma suke yi saboda sanyi. Mutum zai buɗe ƙofin gidansa ma ya ga ƙanƙara ta rufe ƙofin gidansa, ba zai iya shiga ba, ba zai iya fita ba. Abu na uku shine tsoro. Idan akwai fitina a gari, gari babu zaman lafiya, gari akwai tsoro, shari'a ta ba da dama a yi sallah a gida. Gari babu zaman lafiya, shari'a ta ba da dama ba a zo maskara zo masallaci a yi sallah a gida. Haka idan ana tsoron kamuwa da wani ciwo na gama gari gaba ɗaya, kamar lokacin da aka yi corona, kun ga wannan lokaci an rufe masallatai, ba ma mai zuwa masallacin, tunda an ce akwai ciwo da yake yaɗuwa a ƙasa gaba ɗaya ko a duniya gaba ɗaya, ana iya ɗauka don an samu irin wannan annoba, ana iya yin sallah a gida. To sai a azarul khassa, waɗansu dalilai wanda suka shafi ɗaiɗaikun mutane. Na ɗaya shine rashin lafiya. Idan mutum yana rashin lafiya da ba zai iya zuwa masallaci ba, bai samu waɗanda za su ɗauke shi su kai shi masallaci ba, to yana iya zaman shi a gida, ya yi sallah a gida. Na biyu shine makanta. Idan aka samu mutum makaho, Bai samu wanda ne majangora ba zuwa masallaci, to shira ta ba shi dama ya yi sallah a gida. Mutum na uku shi ne mutum mai jiki sosai. Ana sa mutane masu jiki sosai, ba sa iya tafiya sai da nishi, sai da hutawa, sai da kyar, jikin ya yi yawa. To irin wannan shira ta ba shi dama ya yi sallah a gida. Abu na huɗu shine tsoro, ƙaramin tsoro wanda ba na gari gaba ɗaya ba, a'a, mutum ɗaya ne yake da wannan matsalar, yana jin tsoron ana neman shi za a kama shi, yana ganin je masallaci kuwa daman sunan shi wanted a wajen hukuma, in sun gan shi a masallaci za su ƙyale shi ne? Za su kama shi. Ko kuma ya ci bashin waɗansu mutane, ya ɗaiɓoya, ana gani dai masallaci ko da juma'a ce, wani zai iya kama shi tare shi a cikin mutane, ya ci bashi ya ɓuya. To shi ma shari'a ta bashi dama don kare mutuncin kansa ya zauna a gida bai je masallaci ba. Mutum na huɗu ko mutum na biyar shine mutumin da yake jin yunwa sosai, kuma ga abinci an kawo, ga abinci an kawo. Abdullahi dan Umar yana cewa idan an kawo maka abinci an ajiye kuma kana jin yunwa sosai, to ka ci abincin kafin ka tafi masallaci. Ko da za ka rasa raka'o'i, ko da za ka rasa sallah da ka yi biyu babu, nan kana fama da yunwa, ba ka da nutsuwa a nan, ba ka da nutsuwa a masallaci, to gara ka tsaya ka yi guda ɗaya. Kuma ya ce ka ci a hankali, ba ce ka jajjefa kana gudu ba, ba a guje-guje in za a je masallaci. Ka ci abincinka a hankali, in lokaci ya samu ka je ka samu sallah fa biya wa ni'imat, in baka samu ba wannan yunwa din uzuri ne a wajenka. Mutum da shida shine wanda bai da sutura da zai sa ya tafi masallaci, shira ta ba shi dama ya yi sallah a gida. Bai da kaya sai gajeren wando da ɗan tawul, in ya fita masallaci haka za a tuhume shi, to amma sai sallasa ɗaki, ya fi masa rufin asiri, wannan ma uzuri ne. Mutum na bakwai shi ne wanda malamai suke ta magana a kai, ba a san ya dace ko bai dace ba, shi ne mutumin da ya aure, ango ne shi. Ango yana daman ya fashin masallaci sallah a gida tare da amarya ko bai da dama? Da aka ce an ba shi kwana 7 in ya auri budurwa, kwana 3 in ya auri bazawara kafin ya fara rabon kwana. To shin kwana ukun da aka bashi zai zauna a gida ne ko zai dinga zuwa masallaci? Kwana bakwan da aka bashi zai zauna a gida da amarya suna sallah tare, yana ganin sallata, ko kuma zai ta masallaci? Wannan shine ba san matsaya guda ɗaya ba. An ba ku assignment, ku je ku binciko. Yan uwa masu girma, zuwa masallaci ban da mata. Mata zuwansu masallaci ba dole ba ne, su ba tilasta musu ba. Akwai wata mata sahabiya ana ce mata Ummu Humaid, matar wani sanannen sahabi Abu Humaid Nisa'idi, masu karatun hadisi sun san shi, babban mutum ne, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Matar shi ce ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce, ya ma'aikin Allah, ni mace ce wadda nake son yin sallah a bayanka. Manzo Allah ce, ni ma na gane haka, na ga kina da himman zuwa ayi sallah da ke a masallaci. Sai manzo Allah ce, amma sallar mace a gidanta yafi daraja. Yace in ki yi sallah a cikin uwar ɗakin ki yafi lada akan ki fito ki sallah a cikin falonki.
Ki sallah a cikin falonki ya fi lada akan ki fito ki sallah a tsakar gidanki. Ki yi sallah a tsakar gida ya fi ki je masallacin unguwarku ki yi sallah. Ki yi sallah a masallacin unguwarku ya fi ki yi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ita ana janye ta ne, namiji kuma ana kusanto da shi. Shi sa za ka ga shi namiji an fi so ya zo gaba-gaba ko da an zo masallacin, ita ko mace an fi son ta tsaya daga can baya. Sahun farko yana da muhimmanci a gurin namiji, shi fi kowanne daraja ka samu sahun farko. Mace kuma sahun farkonta shine na ƙarshen masallaci, shine sahunta, saboda ita mace ana son a dinga nesanta ta daga inda maza suke ne. Ɗan uwa masu girma, wannan mata sai ta sa aka gina mata masallaci a cikin gidanta, ta ware wani ɓangare guda ɗaya aka gina mata masallaci, ta ci gaba da yin sallah a gurin har ajali ya halinsa. Allah ya gafarta mata. ‘Yan uwa masu girma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku ji wannan ku maza cewa mace an fi so ta yi sallah a gida, amma idan ta nemi za ta je masallaci kar ku hana ta, kar ku hana ta. Idan matarka ta ce tana son ta je masallaci ta yi sallah, manzo Allah sama ce kar ka hana ta. Annabi ya ce me? Ai kun ji ko? Me ya ce? Ina ji ku ji da ke ba ko? Ya ce kar ku hana su an sun ce za je masallaci, amma kai ba za ka ce zo mu ta masallaci ba. Kai ma kana daman ka faɗi haka, zo mu ta masallaci, amma ba ita ba a tilasta mata ba. In ka ce zo mu je masallaci, sai ce aje ka dawo, ba zan je ba, ba ta yi laifi ba ne. In kuma ita ce ta ce za ta je masallaci, kar ka hana ta. Abin da za ka yi kawai shine ka duba suturar da za ta fi da ita. Akwai suturar da mutum da je masallaci ta sallah da ta Allah ba zai karɓa ba. Da yawa kuma mata suna wannan, muna gani mace ta zo da ɗan gele, hannayenta a waje, gashinta bai rufe ba, wannan ko a gida ta sallah Allah ba zai karɓa ballantana a masallaci. Ya kamata a sa musu ido akan wannan, kar a hana su, amma a duba suturar da suka sa an za su masallacin. Hadisi na biyu, manzala sama yana cewa ko da daddare ne suka tambaye ku za su masallaci, kada ku hana su. Ko sallar dare ce, sallar isha'i ce, ko sallar tahajjud, ko sallar tarawihi, ba su ne sallar dare ba? To annabi ce ko su ne mata suka ce za su masallaci, kar ku hana su. Ku kula da sutura su dai, ku kula da tawagar da za su tafi a ciki, amma kar a ce a'a, kar a hana su. ‘Yan uwa masu girma, abu na ƙarshe wadda shi ne falala ta yin sallah a cikin jama'a. Akwai lada mai yawa game da mutumin da ya zo sallah a masallaci a cikin jama'a. Hadithin Abdullahi dan Umar, Allah ya da su, ya ce sallah a cikin jama'a tana da fifikon lada 25 akan sallar mutum shi kadai. Idan ka zo masallaci kai sallah, za a baka lada 25, amma kai sallah a gida kuma ta yi kyau, za a baka lada ɗaya. Duk yadda ka ƙure sallah a gida ta yi kyau, lada ɗaya za a baka. In ka zo masallaci kuma za a baka lada 25, wani hadithi ma ya ce 27. ‘Yan uwa masu girma, a wani hadithi na Usman ɗan Affan, wanda ma Muslim ya fito da shi, manzo Allah na cewa sallallahu alaihi wasallam, Idan ka samu sallar isha'i a masallaci, to za a rubuta maka lada ka yi sallah har zuwa tsakiyar dare. Idan ka samu sallar asubahi a cikin jama'a, za a rubuta maka sauran daren gaba ɗaya, sai zama to ka samu ladan wanda ya kwana yana sallah. Da haka yan uwa mu kiyaye. Sannan wani hadisi na Uthman dan Affan, shi ma na Muslim ya fito da shi, manzo yana cewa duk wanda ya alwala, ya kyautata alwalarsa, sannan ya tafi masallaci sallah, ya samu sallah ko bai samu sallah ba, za a gafarta mazunuban shi. Kai ne ka taho masallaci, sai ka jara tahiya, ka ji an yi sallama, kar ka juya ka koma gida, ka zo masallacin, ko kai kaɗai kai sallah za a gafarta ma zunubanka. Ko kai kaɗai kai sallah za a gafarta ma zunubanka, wanda wannan alƙawarin babu shi ga wanda sallah a gida. Abu Huraira, Allah ya daɗe shi, na cewa da mutane sun san ladan da ake samu idan an yi sallah a sahun gaba a masallaci, to da ko da ƙuri'a da sai mutane sun yi, da ko da ƙuri'a sai mutane sun yi, saboda muhimmanci da lada da ake samu a sahun gaba. Allah da mala'iku suna yin salati ga masu sallah a sahun gaba. Sannan a wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa duk mutum da ya samu sallar jam'i ta kwana 40 a jere ba fashi, Allah zai ba shi kariya daga munafurci, ba zai zama munafiki ba. Wannan shine babban babban abin da musulmi ke so ko? A ce kai musulmi ne a gurin Allah ba a gurin mutane ba. Allah ya sa ka cikin musulmai ba cikin munafukai ba. Don musulmi a gurin mutane daban, musulmi a gurin Allah kuma ai daban. Da yawa mutum yana musulmi a gurin mutane, amma a gurin Allah ba musulmi ba ne. Saboda munafukai a cikin musulmai suke ai, ba daban suke ba. Mu din ne dai musulman, mu din ne ko munafukan, a cakuɗe muke. Kuma baka sani ba kai ne ko ba kai ba ne. To amma idan Allah ya tsarkake ka, shi da kansa ya sa ka cikin musulmai, ta aika more. Don kana son ka dace da wannan, ka yi sallah ta kwana 40 a jere babu fashi. Sallah 200 kenan. Kullum sallah biyar, da kai za a tada iƙama, da kai za a yi sallama. Yan kun shirya ko? Wani dama ya saba ai. Abin da zan gaya muku yan uwa, cikin magabatanmu ba sallah kwana 40 ba, akwai wanda sallar shekara 40 ma bai fashi ba. Cikin magabatanmu akwai wanda sallar shekara 30 biyar sa sahun gaba ba. Cikin magabatanmu akwai wanda sallar shekara 30 zuwa 50 ba a taba tsere masa raka a guda ba. Amma mu ya muke a yau? Wajibi ne mu tada himma, mu tsaya mu fahimci darajar da matsayin sallah. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya shiryar da mu, ya kuma datar da mu da abin da yake shine alkhairi. Kasar mu Allah ya zauna da lafiya. Wannan fitintinu da 'yan siyasa da alƙalai suke na wasu damana ƙasar nan, muna fatan Allah ya kare mana fitina. Allah ya sa alƙalai su dinga hukunci na adalci, 'yan siyasa kuma su dinga yin haƙuri. Allah maɗaukaki ka mana maganin duk wanda yake saka mana fitina a ƙasar nan a sakamakon abin da shi ne samu isa aljihunsa. Allah ya kare. Brothers and sisters in Islam, we are showing our gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala to grant us this opportunity for witnessing the second Jum'ah in the month of Jumad al-Ula. Today, among our series of sermons about Salat, today will be the third sermon about it. If you can remember, our first sermon was about the position of Salat in Islam. In the second sermon, was about the five daily prayers, which have been decided 50, and later Allah deducted to five daily prayers, and in its own times. And today, our sermon is about this. It is compulsory on a man, a mature person, to come and observe Salat in congregation. The position of the congregational prayer is compulsory on a matured Muslim to observe his Salat in congregation. Many verses in a hadith are there pointing to the issue. Take, for example, the second chapter, the second verse in Al-Quran, that is the Surah Al-Baqarah, is the first to the third verses are talking about the Salat. Salat is included. Alladhina yuqimuna as-salata. For those that they stood firmly observing the regular salawat. Observing the regular salawat in Jama'ah. Also, the verse 43 of Surah Al-Baqarah is indicating the same thing. Warka'u ma'ar raki'in. Bow for ruku with those that are bowing for ruku. That means it's in congregation. Some of the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, we took an example with the hadith of Abu Huraira, which a blind person, a blind man, came to the Prophet sallallahu alaihi wasallam complaining he need to be permitted to be praying in his house because he cannot afford to come to the masjid more and more. He raised four reasons. The first one, the man is blind. And the second one, he don't have anybody that can convey him and escort him to the masjid. And number three, his house is far away from the masjid. And number four, the road is not a clean road. He can hit his leg and fall. The Prophet pitied on him and asked him to go and be praying at home. After he left, maybe the Prophet got revelation and he called him back. He said, "Try your best to see that you are coming to the masjid." The man has to go and find somebody that can be escorting him to the masjid. My brothers in Islam, if a blind man can be advised that way, which reason do you have to stay and pray at home and you expect that Allah will accept your prayer? Another hadith of Abdullah bin Mas'ud, he said that in our time, he's a companion. When he said in our time, in the time of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he said that a sick one among us used to be supported by his neighbors to taken to the masjid. Sometime he put his hand onto the shoulder of two people, left and right, to take him to the masjid, to go and pray in the masjid. Because praying at home, to him, this is not enough as a reason for him to pray at home. And also, there are some reasons that can permit a Muslim to pray at home. These are some of them. There's a reasons that can, a collective reason that can affect everybody. They say that rain, if there's a heavy rain that can stop everybody from going outside, that can lead to everybody pray at home, and the masjid can be abandoned, and there's no sin on that.
Number two, if there's a too much cool, the people cannot afford to go outside. That also can lead to praying at home. Number three, there is a fear. If there's unrest in the town, there's no free of movement, people can pray at home and without committing any sin. Or if there's a sickness, a kind of a transmitted disease that can fall on a town, so when we are advised to stay at home, the time of Corona, if you can remember, everybody stay at home. The masajid remain closed. So that also is permitted for anyone to stay at home and pray. And also there are some reasons that are affecting individually. This for individual people. If someone is sick, he cannot afford to go to the masjid, he is permitted to pray at home. And number two, if there's a blindness, a man is blind, you don't have anybody that can escort him to the masjid, it's a reason for him to pray at home. Number three, a man that is very fat, he cannot move easily. You know that some people that are very, very fat, they cannot even sit down and stand up. For that, those kind of people, they can pray at home. And also, the presence of food. If someone is so hungry and the food is ready, Abdullah bin Umar is saying that he should go about his food. Let him take his food before he go to the masjid. Even if he can miss some rak'ah, or even if he can miss the congregation, let him satisfy himself first before going to the masjid. Number five, if someone don't have clothes, he can cover his body, he can pray at home. Number six, this is something that the scholars put it into bracket. The people should go and find for the solution. That's why I said earlier, I give you that as an assignment. If someone married a woman, according to Islam, if you marry a virgin lady and you have another wife before, so now you have to pack to the new wife for 7 days, since she's a virgin lady. But if you marry a divorcee that married before, you pack to her house or to her room for 3 days. So this packing of 3 days or 7 days, it is permitted for you to be praying at home, or you should be going to masjid and pray and come back to her house. This is the area where the scholars are disputing about it. It's an assignment for every one of you to find the assignment for himself. May Allah guide us. And the issue of women, it's not compulsory on a woman to go and pray in the masjid. It's happened to one Sahaba, Umm Humayd. She came to the Prophet sallallahu alaihi wasallam and said she wanted to be praying behind the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam always. The Prophet says he realized that because always she's trying her best to come to the masjid. The Prophet said, but for you to pray in your bedroom is better for you than be praying in your sitting room. Praying in your sitting room is better for you than be praying in your domain, in the premises of your house. Praying in the domain is better for you than to go and pray in the masjid that closer to your house. Praying in the masjid that is closer to your house is better for you than to go and pray in the masjid of the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Look at the way the woman show her need to be praying in the masjid of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Also, the Prophet said he realized that, but this is the best thing for her to be praying in her house. So now she go back to her house and pointed to a place where they built a masjid for her. She used to pray there until her death. Brothers in Islam, but the Prophet ﷺ says, if your wives ask you to be permitted to go to the masjid and pray, you should not deny them. Don't deny them. In another hadith of Muslim, he said even if the night prayer, the prayer that can be observed in the night, like Salatul Isha'i, Salatul Tarawihi, Salatul Tahajjud, even those prayers that are in the night, if your wives ask you that she want to go to the masjid and observe those prayers, don't deny her. The only things she consider the dress she's dressing to the masjid. Because even the prayer of a daytime, many women are praying in the dress that is not complete dress for salat. Women have to be very, very careful about that one. And also, in the time of the reward of praying in congregation is different for anyone that pray at home. When they say that you have a reason to pray at home because of some problems, make sure that your prayer at home cannot be equal reward with your prayer in the masjid. If you pray in the masjid, it's 25 reward. If you pray in the masjid, in another hadith, is to 27 rewards ahead of the prayer that you pray at home. If you pray at home, however you beautify your prayer, it's just one reward. Just one reward. And it's very advisable for you to be coming as early as possible to get the first half. The Prophet says, even if it can lead you to cast your vote before you get the first half, you can be doing it. If you know the reward that people are generating by having the first saf, Allah is praying for them, angels are praying for them, for those that are praying in the first saf. And also, the Prophet says, Sallallahu Alaihi Wasallam, if you can pray for 40 days jointly, 200 good prayers, Allah will protect your heart from being a munafiq, a hypocrite. Allah will protect you from the hellfire just by praying for 40 days. So in our predecessors, we have some people that pray for 40 years, not 40 days. Not 40 days, but they pray for 40 years in congregation. Some pray for 30 years in the first half. Some pray several years. They are not missed a rak'ah. So for us, we have to start family and do our prayer in a better way. May Allah help us and assist us.